Eh, abubuwan a fili suke. Akwai abu da dole ne dole ne mai rai ya neme shi. To a cikin ƙasa ba a da shi, kuma hana shi shigowa daga waje. Wannan hakika ba kyau, ba ji daɗinsa ba. Akwai irin wannan kuma ana da shi amma baya isan ƙasa, kuma an hana komai shigowa da ƙasa, baya shigowa. Wannan ma mutanen ƙasa sun sha wahalansu, sun sha damuwa. Ya kamata mutumin ya shigo ya san ƙasa abin da take ciki, abin da ba dama a shigo da shi an ƙi yarda.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabinmu manzon tsira Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Bijimin malamin addinin musuluncin nan na duniya kuma masanin Alƙur'ani wanda duniya ta yi masa shaidar haka, Maulana Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi, yanzu yanzu ya bayyana matsayarsa game da babban zaɓe da yake tunkarar ƙasa Najeriya na shugaban ƙasa da za a yi kwanaki ƙalilan masu zuwa, inda ya bayyana matsayarsa a kan wanda ya kamata al'umma su zaɓa, tare da jan hankali da nasiha ga duk shugaban ƙasan da Allah ya ba wa nasara a game da irin halin da al'ummar ƙasa ta shiga, musamman a wannan yanayi na mulkin gwamnati mai ƙarewa da ake ciki, na matsi da tsanani da wahalhalu da ake dinga sha a cikin ƙasar nan, inda ya ja hankalin duk wanda Allah baya nasara da cewa kada yayi ƙoƙari ya buɗa mutane a samu walwala, kada a bi irin hanyar da wannan gwamnatin ta bi na matsi da aka samu a ƙasa. Ku biyo mu a cikin wannan tasha tamu ta Zumuncin mu TV mai alkhairi don jin cikakken bayanin wannan shehin malami. A yi sauraro da kallo lafiya.
Mu fatan mutane da sun tambaye mu ra'ayi, menene ra'ayinka? Nace ba ni da ra'ayi a cikin siyasa. Ba sai ce ko ina goyon bayan ya sunan su SUB.
APC, PDP, NNPP, Labour da sauransu.
To duk ba da ra'ayi a cikin ko ɗaya, amma dukansu gaba ɗaya na goyon bayan su, kuma ba zai yi su ci gaba ɗaya ba, ɗaya ne zai ci. To Allah ya zaɓa mana alheri a cikin ɗaya. Allah ya zaɓa mana alheri. Allah gyara mana ƙasar mu. Allah kiyaye ƙasar mu da kashe-kashe da zalunce zalunce. Allah ya zaɓa mana. Allah ya kiyaye mana ƙasar mu. Ya ba mu lafiya da zaman lafiya da kwanciyar hankali a ƙasar mu. Albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Tari kayan nan ya ji ko?
Ina ji, shehi.
To madalla.
Eh, shehi, na ce wato kowa dai fito ya yi zaɓensa lafiya ya koma lafiya, ya zaɓi wanda yake so.
Eh, muna kan haka. Kowa ya fito lafiya, ya zaɓe lafiya, ya koma gida lafiya, ya zaɓe kuma na nuna masa wanda zai zaɓa ba, ya zaɓi abin da yake so a ransa a cikin abubuwan da za a zaɓa, mutanen da za a zaɓa.
Alhamdulillah. Shehi, bayan haka kuma shugabanni na gari suna taimakawa ƙasa wajen samun ci gaba. Wace fata kake kan shugaban da zai zo na Najeriya bayan Muhammadu Buhari? Wace fata kake wa sabon shugaban Najeriya in Allah ya sa aka yi zaɓe lafiya? Menene ya kamata ya mai da hankali a kai saboda taimakon ƙasa?
Ito ai taimakon ƙasa kan kowa ya san taimakon ƙasa. Amma cikin gwamnatin da muka fito mun ji zafi, ba mu ji daɗin ta ba. Akwai abubuwa da yawa na matsuwar mutane a cikin zamaninta wanda mu ji daɗin su ba. Kamar tsare ƙasa, kulle ƙasa, a hana komin shiga na ciki, na ciki kuma baya isa. Wato ba ji da talakawa, mu ne talakawa 'yan ƙasa, mu ji daɗin waɗannan ba. Kuma kowa ke jin wannan koke-koke da muke yi, idan ya samu mulkin ba zai manta da wannan ba, shi ma zai yadda zai ya kauce koke-kokenmu, ya yi mana abubuwan da zai iya yi na yalwatan ƙasa, ya bari wani abun da ba mu da shi ko wanda ba mu da shi isasshe, ya bari ya shigo mana daga ƙasar waje. Kuma kar a matsawa ƙasa, a ɗaure ta, a hana fita, a hana shiga kamar yadda waɗansu zamanai aka yi.
Na'am, shehi, mun gode ƙwarai da gaske.
Na'am.
Shehi, muna godiya ƙwarai da gaske da wannan dama da ka yi wannan babbar magana.
Masha Allah.
Eh.
Cikin maganganu da na yi, wanne ne ya fi ƙayatar da kai?
Shi abin da ya fi ƙayatar da ni cewa 'yan ƙasa a buɗa musu in gwamnati ta zo su samu arziki, a daina rufe ƙasa, abinci ya wadata, komai ya tafi daidai.
Hakika na faɗi wannan. Na ce ai duk wanda yake cikin ƙasar nan ya san zamanai da suka wuce ƙasar nan ta sha wahala. An kama ƙasa an rufe, an hana komai shigowa, abin da ake da shi cikin ƙasa kuma baya isan mutanen ƙasan. To sai ya zama mutanen ƙasa sun yi wahala, sun samu wahala, sun samu kansu a cikin matsi da matsuwa dalilin rashin kulawan gwamnati akan rayuwarsu. To duk wanda ya samu zaɓe aka zaɓe shi, ya mai da wannan, ya mai da hankali akan wannan, ya yi tausayin mutanen ƙasa. Abin da ba a da shi ya bari ya shigo mana daga waje, abin da ake da shi ba zai yi sawa a bari a samu ciko daga waje, a samu mutanen ƙasa su samu walwala, su samu jin daɗi. Wannan shine fatanmu da wanda zai shugaban ƙasa bayan wannan.
Wato dai wannan ya nuna akwai 'yan kurakurai da jagororin yanzu suka yi da ya kamata a gaba a gyara.
Na'am.
Na ce wannan ya nuna dai akwai kuskure ko kuma abubuwan da aka yi ba daidai ba da ya dace masu shigowa nan gaba su yi ƙoƙari su gyara.
Eh, abubuwan a fili suke. Akwai abu da dole ne, dole ne mai rai ya neme shi. To a cikin ƙasa ba a da shi, kuma hana shi shigowa daga waje. Wannan hakika ba kyau, ba ji daɗinsa ba. Akwai irin wannan kuma ana da shi amma baya isan ƙasa, kuma an hana komai shigowa da ƙasa, baya shigowa. Wannan ma mutanen ƙasa sun sha wahalansu, sun sha damuwa. Ya kamata mutumin ya shigo ya san ƙasa abin da take ciki, abin da ba dama a shigo da shi an ƙi yarda, kuma ba dama a rayu sai da shi. Akwai kuma abubuwan da ake da shi baya isa, kuma za a ba ji daɗi ba sai ya isa. Shi ma abu da masa ya shigo, abu da zai ciko ɗin ya zo ya shigo, shi ma kuka ne a wajen ƴan ƙasa. Mai neman takara ya ji wannan kamun ya zaɓe shi, kuma ya sa shi a cikin abin da ya sa a gaba zai gyara.
Alhamdulillah, shehi, mun gode ƙwarai da gaske.
Masha Allah.
Assalamu alaikum.
Mun gode. Ko yan jarida kuna da abin da kyakkyawar rawar da za ku taka na gyaran ƙasa a cikin isar da labaranku. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Ballighu anni, ballighu anni, ballighu anni." Ku isar da aikana, ku isar da aikana. Ba wanda ya ci nasarar samun wannan wanda abin ya shafa kamar ɗan jarida. Domin shi isarwansa da zai isar da aikan manzo Allah ba a zaure kadai ba, ba a daki kadai ba, ba ƙofar gida kadai ba, maganarsa ta shafi duk duniya gaba ɗaya, yana isar da aikan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ku ƙoƙari abubuwan da malamai su gaya muku, haka annabi ya ce a isar, a isar. Abin da kuma aka gaya muku kar a yi haka ba kyau, ku isar, ku ne na ku isarwa ne dama, shine sadarwa din. Allah saka muku da alheri, Allah ya ba ku nasara a cikin ayyukanku, ku isar da gaisuwan annabi sallallahu alaihi wasallam cikin duniya, ku isar da kuma faɗa da annabi ya yi wa duniya na kada a yi, domin abin da Allah ya faɗa masa guda biyu ne. Duk abin da annabi ya ce ku yi, ku yi, wannan gaskiya kenan. Duk abin da annabi ya ce ku bari, kada ku yi, kada ku yi, wannan gaskiya kenan. Su biyu ne wa dama, wa ma atakum rasulu fakhuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Wanda yake ba wannan ba, ba wannan ba, to ba sa ku dole, dole ku kula da shi ba. Abin da Allah annabi bai ce a yi ba, abin da annabi bai ce a bari ba, to wannan ba ku da ƙarfin hanawa ko sawa a cikin yin su. Amma abin da annabi ce a yi, a yi, dole ne, dole ne a faɗa, ku faɗa ku isar. Abin da annabi ce a bari kuma dole ne ku isar, don a bari ɗin ku samu lada, kuma su isar da labarin annabi sallallahu alaihi wasallam.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Mun gode ƙwarai, alhamdulillah.
Hikaya, sunu hikaya.
Yawwa, alhamdulillah. Assalamu alaikum.
Masu Masha Allahu, wannan shine cikakken bayanin Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi game da ɗan takarar shugaban ƙasa da za a zaɓa a Najeriya nan da 'yan kwanaki ƙalilan masu zuwa, tare da fatan Allah Ubangiji ya ƙara wa Shehu lafiya da nisan kwana, amin. Kuma tare da fatan Allah Ubangiji ya zaɓa mana shugaba na gari, amin. Kada a manta, idan farkon zuwanka wannan tasha ne kenan, kai ƙoƙari ka danna mana alamar subscribe da ƙararrawar sanarwa. Allah ya ba mu alkhairin sa, ya zaɓa mana shugabanni na gari, amin.